Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, an kuma. Wani matashi ya hau saman signboard zai kashe kansa sai ya ga mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, ya kuma rantse da Alƙur'ani a ƙafa ya taho tun daga jihar ta Legas domin ganin mawaƙin. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas yanzu lamarin da yake so ya zama ruwan dare shine kuma matasa suke so su yi amfani da shi domin samun kuɗi ya ɗaukaka shine. Wani salo ne na su taho daga wani garin zuwa garin na Kano domin ganin celebrity ɗin da suke so. Sabida sun san idan ba haka suka yi ba, ba za su taɓa samun kulawa ba daga gare su ba, kuma sannan za su yi suna da ɗaukaka. Wanda kuma hakan ba ƙaramar matsala ba ce, inda a kwanakin baya haka wani matashi ya yi ya zo ya hau dole sai ya ga Abdul BK ko kuma ya ƙi saukowa, har sai da Abdul BKn ya zo. To yanzu ma an kuma wani matashi mai suna Dikko Jibrin ya taho tun daga garin na Lagos domin ganin mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, kuma ya hau saman signboard ɗin da ya zo garin na Kano, kuma a gadar Ladan shi ma ya hau saman signboard ɗin, inda ya ce a ƙafa ya taho domin ya ga mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, kuma ya yi rantsuwa da Alƙur'ani a ƙafa ya taho ya zo garin na Kano, kuma shi ɗan asalin jihar Katsina ne. Ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance a helkwata na 'yan sanda bayan sun sauko da shi. Ku saurari cikakken bayanin nasa kan dalilin tahowar nasa na ganin mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da kuma matakin da 'yan sandan suka ɗauka.
Assalamu alaikum. A yau 10 ga watan 9 na wannan shekara ta 2025, da misalin ƙarfe 10:30 na safe, mun sami kira na gaggawa daga gadar Lado a nan cikin garin Kano akan cewa wani matashi ya hau kan dogon ƙarfe a kusa da wannan gada, wanda ya ce lalle lalle shi fa ba zai faɗo ba, dole sai ya ga wani. Haka zalika kuma bayan mun samu wani rahoton, sai muka ji rahoto akan cewa fa matasa sun fara kukan kura, suna yunƙurin jeho shi da dutse in har bai sako ba. Wannan ce ta sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya sa aka kai ɗaukin gaggawa ga wannan wuri, kuma wanda aka kamo wannan yaro, wanda yanzu haka yana hannun 'yan sanda, an fara gudanar da bincike. Matashin mai suna Dukko Jibrin, ɗan kimanin shekaru 24, ya tabbatar da cewa ya taho ne daga garin Lagos zuwa jihar Kano. A zuwa wannan lokaci zan ce kusan binciken ma ya yi nisa, kuma ana kammalawa za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan laifi da ya yi yunƙurin yi na kashe kansa. To saboda haka za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman matasa wanda suka ɗauki irin wannan abu sana'a ko abun burgewa ko kuma alamun aji a trending. Duk wanda fa aka kama da irin wannan aika-aika, to ko shakka babu fa an bincike shi za a gurfanar shi ne a gaban kotu kuma a masa hukunci. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Me sunanka?
Sunana Dikko Jibrin.
Shekarunka nawa?
24, ran kai daɗe.
A ina kake da zama?
Ina zaune a Lagos ne.
Kai ɗan asalin ina ne?
Ni ɗan asalin Katsina ne.
Ina a Katsina?
Ƙaramar hukumar local government ɗin Kankiya.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, me kai aka kamo ka?
Na hau gadar sambol ɗin gadar Lado ne, na ce zan faɗo idan ban ga Rarara ba, ciyaman Rarara ba.
To ba mu labarin me ya kawo ka Kano?
Tun daga Lagos ne na yi tattaki a ƙafa na taho domin in kawo ma mai girma ciyaman kyaututtuka waɗanda na yo ne alkawarin insha Allahu zan kawo masa a matsayina na masoyinsa wanda nake yin sa. Na zo kusan kwana na 25 ina kwana a ƙarƙashin gada, bana da na abinci, kullum ina kwana. Duk wasu hanyoyin da zan bi domin in gansa ban samu ganinsa ba. Na bi duk wasu hanyoyi da zan bi, kawai na yanke hukunci ko da zan rasa raina ne, in dai har za a ɗauki saƙon nan a miƙa masa, ni na yi alƙawari ko da zan rasa raina ne a ɗauki saƙon nan don Allah a miƙa masa, a kai masa, a basa. Wannan daga gare ni ne.
Wai saƙon kayan wani iri ne kuma na nawa ne?
Saƙon na zo da sarƙoƙi ne, agoguna da sarƙoƙi da hotuna na kawo masa.
Za su yi nawa gaba ɗaya?
Gaba ɗaya za su yi kuɗin za su yi 180,000.
To kai da kace ka zauna wani sa'in baka da kuɗin abinci, me yasa baka sai da agogunan ko sarƙoƙin ka ci abinci ba?
Ba zan iya ba ranka ya daɗe, na riga da na yi alkawarin cewa ba zan iya sayar da ko ɗaya daga cikinsu ba sai na damƙa su a hannunsa.
Kana da aure?
Ina da aure.
Matanka nawa?
Matata ɗaya ranka ya daɗe.
‘Ya'yanka nawa?
Ɗaya ranka ya daɗe.
Ka ce sana'ar me kake yi a Lagos?
Caji da sai da kayan waya.
Wace shekara ka je Lagos?
Zan kai shekara 3.
To amma wasu za su ce kai anya ma kanka ɗaya ma kuwa?
Lafiya ta lau, ban taɓa tun da nake a duniya ban taɓa shan wani abu ba. Tun da nake.
A to ai aka ce kan ko da motsi mutum ya tako a yadda ka faɗa fa tun daga Lagos ya ce ya taho Kano a ƙafa.
Na rantse da sarkin da ke busa man numfashi. Kur'ani na ɗauka na ɗora kan kaina na ce idan na samu wanda ya rage min hanya Allah ka ɗauki rayuwata. Tun daga Lagos da tako har ƙafa har nan garin Kano.
Ya aka yi ka hau sama?
Na hau sama ne da kaina na hau sama domin ina son dan Allah a tura saƙon nan ya je gurin ciyaman ya gani.
Me ya same ka da ka hau sama? Ba mu labarin ya ta kasance.
Gaskiya mutane ne suka kama jifa na suka kama jifa na, wasu suka hau suka je can sama suka kama duka na, duk sun falfasa min baki.
To kai me kai yin wannan aika-aika?
Saboda ina son ganin ciyaman Dauda Kahutu.
Kai da ka hau saman nan baka tsoro ka faɗo ne?
Na ɗaukan ma rayuwa ta ranka ya daɗe, ina son ganin sa ne.
Ko ka gaji da duniyar ne?
Ina son ganin sa ne ranka.
Ina mahaifinka?
Ya rasu.
Ina mahaifiyarka?
Tana raye.
Rabanka da ka ganta ka kai shekara nawa?
Gaskiya watanni ne ranka ya daɗe, saboda ina ɗan zuwa ina ziyartar gida ne.
To ya baka ziyarce ta kayi takon a ƙafa ka je ka ziyarce ta ba?
Haka ne ranka ya daɗe. Ina son ta ne. Haka zalika shi ma ina son sa, ban taɓa ganin sa ba. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin sa ba.
Wani abu da kai yanzu haka kana ji za a gurfanar da kai a gaban kotu. Akwai wata nadama da kake?
In dai har za a nuna min ciyaman Rara, in dai za a nuna min shi na gansa da ido na, bana nadama. Bana nadama kowane irin hukunci za a yanke min.
To kai da ka faɗo fa?
Haka Allah ya so, duk duniya babu wanda ya wuce kaddara.
Me matakin ilimin ka na addini da kuma na boko?
Ban sauke Ƙur'ani ba. Ina da karatu ban sauke Ƙur'ani ba, amma na gama secondary school.
Wace shekara?
2020 ne.
Jama'a assalamu alaikum. A yau 10 ga watan 9 na wannan shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 10:30 na safe mun sami kira na gaggawa daga gadar Lado a nan cikin garin Kano akan cewa wani matashi ya hau kan dogon ƙarfe a kusa da wannan gada wanda ya ce lalle lalle shi fa ba zai faɗo ba, dole sai ya ga wani. Haka zalika kuma bayan mun samu wannan rahoton sai muka ji rahoto akan cewa matasa sun fara kukan kura suna yunkurin jeho shi da dutse in har bai sako ba. Wannan ce ta sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya sa aka kai ɗaukin gaggawa ga wannan wuri, kuma wanda aka kamo wannan yaro wanda yanzu haka yana hannun 'yan sanda an fara gudanar da bincike. Matashin mai suna Dukko Jibrin ɗan kimanin shekaru 24 ya tabbatar da cewa ya taho ne daga garin Lagos zuwa jihar Kano. A zuwa wannan lokaci zan ce kusan binciken ma ya yi nisa, kuma ana kammalawa za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan laifi da ya yi yunƙurin yi na kashe kansa. To saboda haka za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman matasa wanda suka ɗauki irin wannan abu sana'a ko abun burgewa ko kuma alamun aji a trending. Duk wanda fa aka kama da irin wannan aika-aika to ko shakka babu fa an bincike shi za a gurfanar shi ne a gaban kotu kuma a masa hukunci. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Me sunanka?
Sunana Dikko Jibrin.
Shekarunka nawa?
24 ranka ya daɗe.
A ina kake da zama?
Ina zaune a Lagos ne.
Kai da asalin ina ne?
Ni ɗan asalin Katsina ne.
Ina a Katsina?
Ƙaramar hukumar local government ɗin Kankiya.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, me kai aka kamo ka?
Na hau gadar sambol ɗin gadar Lado ne, na ce zan faɗo idan ban ga Rarara ba, ciyaman Rarara ba.
To ba mu labarin me ya kawo ka Kano?
Tun daga Lagos ne na yi tattaki a ƙafa na taho domin in kawo ma mai girma ciyaman kyaututtuka waɗanda na yi alkawarin insha Allahu zan kawo masa a matsayina na masoyinsa wanda nake yin sa. Na zo kusan kwana na 25 ina kwana a ƙarƙashin gada.
Bana da na abinci, kullum ina kwana. Duk wasu hanyoyin da zan bi domin in gansa ban samu ganinsa ba. Na bi duk wasu hanyoyi da zan bi, kawai na yanke hukunci ko da zan rasa raina ne, in dai har za a ɗauki saƙon.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Tabbas yanzu wannan shine salon da wasu matasan suke so su ɗaukar wa kansu domin su samu ɗaukaka da 'yan canji. Kun dai ji hirar tasu yadda ta kasance. Shin me za ku ce akan haka? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.